Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab, kashi na uku. Halliru da kansa gaban Larai sun sha idan yana da buƙata ya biya Hallira su faɗa ɗaki ya haike mata, don ita idan har za ka iya biyanta, ko da ubanta ne za ta iya kwantawa ka haike mata iya son ranka, in dai za ka iya biyanta maƙudan kuɗaɗe. Domin duk wanda ka ga Hallira ta yadda ta buɗe masa rijiyarta har ya zura igiyar gugarsa a ciki, to ba ƙaramin kuɗi zai bata ba, domin hulɗa da ita sai ka shirya, baƙin ciki kan faɗi ɓarnar baki. Wanda hakan ya janyo ‘'yan uwan Larai duk sun guje ma gidanta da duk wani abu da zai shafe ta da wasu aminai nata saboda tsira da mutunci. Ita ce idan tana da buƙatar zuwa ga dangin nata take tashi ta tafi ita da kanta, duk da ba sa wani ganinta da daraja, a haka har ta gaji ta dawo. Ran nan ma da yayarta Lami ta je gidanta wurin Larai a ba yadda ta iya don dole naka sai naka, ta je duba Laran bayan shafe kwanaki da ta yi ba lafiya. Ai kuwa tana a zaune tana yi ma Larai ɗin sannu sai ga Fahad ya shigo. Bai ko kalli mahaifiyar tashi ba, ballantana yayar mahaifiyar tashi Lami da take baƙuwa, ta sa ran Fahad ɗin ma ko zai gaishe ta. Tun da ya shigo ba sallama fuskarsa ba annuri rai ɓace, ga mugun aski a kan shi har da wasu ‘'yan tsoraye. Kallo ɗaya Lami ta masa ya dalla mata wata muguwar harara, nan take jikinta ya ɗauki mazari, wanda har ga Allah tsoron Fahad ya mamaye duk ilahirin ruhi da gangar jikinta. Dan ta san musamman ma kashe mutum ba a bakin komai yake a wurinsa ba, idan sun fita sara suka ɗinsu. Sannan ko uwar tasu ba su ɗaga ma ƙafa ba balle ita da take yayarta. Gum dai Lami ta yi ba mm ba mm. Ji ta yi dai ba za ta iya jurewa ba. Ta dubi Lare ta ce da ita to Allah ya bata lafiya, ita kam za ta wuce. Sallama ta mata ta miƙe tana shirin ficewa daga falon. Sai jin muryar Fahad ta yi a cikin maye da sauti mara daɗin ji kamar an tashi inji. Yana cewa ke, kar na sake ganin munafukar ƙafar kin tsoma ta a cikin gidan nan. Idan kuma kika kuskura, wallahi rana ko dare ya sake haɗa ni da ke a falon gidan nan, wallahi sai na saka ki a jinya. Yadda Lami ta ji tashin hankali a ranta ba kaɗan ba, shi yasa ƙafafuwanta har suna sassarfa kamar za ta durƙushe. Ta bar cikin gidan da kuma shan alwashin ita da gidan har abada. Sai dai ita Larai ɗin ta zo ta same ta, ko menene sai dai ta kira ta a waya. Wanda kafin ta zo ma bayan da 'ya'yanta ba su yi ba akan makar ta taho, amma ta dage abinka da ɗan uwa. Duk yadda naka ya zama abin ƙwarai naka ne, haka idan ma ya zama akasin haka shi ma dai ɗin duk naka ne. Shi yasa take haƙuri da bin kadin ƙanwar tata da suke uwa ɗaya uba ɗaya da ita, wanda kuma kowa musamman ita Lami ta san duk wani abin da ke faruwa da ƙanwar tata Larai da masifar da take ciki ta wannan 'ya'yan nata. Ita ta je ta siyo musu sannan kuma ta biya, domin shi Allah baya cin bashi, amma yana biyansa. Sannan addu'ar wanda aka zalunta karɓaɓɓiya ce a wurin Allah, wanda wannan dalilin ne yasa Allah ya jarabci Larai da jarabawar wannan 'ya'yan da gwanda ka rayu duniya a matsayin juya da ka haifi irinsu. Wanda wani mugun abin ma ita kaɗai ta san yadda ta aikata abinta. Bayan kwana biyu, Alhaji Labaran. Yau kwanan Daɗi 2 kenan da barin gida da sunan tafiyar da ya yi, amma kawai fakewa ya yi da guzuma domin kawai ya harbi karsana, domin ba inda ya tafi face hotel da ya je ya kama don sama ma rayuwarsa sauƙi da ciwon da a kullum daɗa cin zarafin zuciyarsa yake. Ya rasa dalilin da yasa yake son Zainab a matsayin matarsa, duk da aurenta ba haramun ba ne a wurinsa, domin shi ya riga da ya san komai da matsayin Zainab a wurinsa, ba kamar yadda mutane suke kallo ba. Amma ya san duk da haka, aikata hakan a wurinsa ba ƙaramin janyo hankalin mutane zai yi a wurinsu ba. Musamman yadda ya reni Zainab ɗin da hannunsa tun tana 'yar shekara 4 a duniya. Wani ma bai san ba 'yarsa ba ce, sannan duk a cikin rufin asirinta yake. Shi sam ba ma mutanen ne a gabansa ba, face yadda Zainab ɗin za ta fuskanci abin a lokacin da zai tunkare ta da maganar. Domin ko shakka baya yi, ya yi ma kansa alkawarin cewa Zainab ba ta da wani mijin da ya wuce shi. Tabbas tun da Allah bai haramta masa auren Zainab ba, ba zai taɓa bari yana kallo wani ɗa namiji ya aure ta ba, don shi ne zai cuci ruhi da gangar jikinsa, wanda ba zai taɓa iya lamuntar haka ba kuma. Sai dai wannan yanayi sanadiyar turbuɗo duk wani sirri da ya binne a game da rayuwar Zainab ɗin ya sanar da ita da ma duk wanda ya kamata ya san hakan. Wanda daga baya wannan zai ba shi damar aurenta ya cika burinsa a rayuwa, wanda wannan kuma shine ƙarshen riƙe amanar da zai yi ta Zainab da mahaifinta ya ɗauka ya damƙa masa.
Domin da ya aure ta za su ci gaba da rayuwa ne har mutuwa, wanda da sannu ya san Zainab ɗin za ta saki jiki da shi a matsayin miji har su haifi 'ya'ya kamar yadda yake mafarki a kullum, don ita zuciya ba ta da ƙashi. Sannan zuciyar mace rauni ne da ita, ya san wata rana za a wayi gari Zainab tana kallonsa a matsayin miji ba uba ba, duk da ya san kafin wannan ranar ta zo zai matuƙar shan wahala, amma ya shirya faruwar haka ɗin. Sannan ya shirya nuna ma Zainab kulawa, ƙauna da soyayya ta yadda ko yaro sa'arta ta aura ba lallai ta samu haka ɗin ba. Alhaji Labaran yana cikin wannan tunanin ne kiran wayarsa da ya ji ya dawo da shi tunaninsa. Lamba da sunan abokinsa Alhaji Bashir ne ya gani a kan sikirin ɗin wayarsa suna yawo. Baki a sake kuwa cikin murmushi ya amsa wayar da sallama, sannan suka gaisa. Bayan sun gama gaisawa ne, Alhaji Bashir yake cewa yana so su yi wata magana ne akan hulɗarsu ta kasuwanci na wani kamfani da suke so su haɗa su saka hannun jari a cikinsa su biyu. Sosai Alhaji Labaran ya ji daɗin zancen saboda dama can ya san da maganar. Ce ma Alhaji Bashir ya yi akan ya same shi a Hojob Hotel domin baya gida yau, kwanansa 2 a hotel ɗin da ba shi da wani aikin yi tun da ya tare a hotel ɗin sai tunani. Sannan ko ina ma ya kasa fita, a cikin hotel ɗin yake komai hatta sallah. Sannan abinci ma a reception yake oda a har haɗo komai a kawo masa. Cike da mamaki Alhaji Bashir ya ce, kai kuwa Alhaji Labaran, me yayi zafi haka shi ba wuta ba? Akan me zaka ƙaurace wa iyalinka, ka tare a hotel kana a cikin garinku? Shiru Alhaji Labaran ɗin yayi, sannan ya ce da Alhaji Bashir ɗin ya same shi dai a hotel ɗin, zai sanar da shi komai. Sannan yana so ya bashi shawara a kai tsakaninsa da Allah. Saboda dama shi kansa Alhaji Bashir ɗin tamkar amini yake a wurin Alhaji Labaran ɗin. Nan take kuwa suna gama wayar, Alhaji Bashir da dama zaune yake a cikin motarsa da ƙasaitacciyar shigar shi ta shadda, ƙamshi sai tashi yake, ya bata wuta ya danna ta, sai hotel ɗin ta Hajob da Alhaji Labaran ɗin ya kwatanta masa. Bai kuwa jima ba ya ƙarasa hotel ɗin, kai tsaye da shigar shi a reception mazauna wurin suka gaishe shi. Sannan da ya faɗa musu lambar ɗakin da za shi, suka raka shi har ƙofar ɗakin suna yi masa ɗan bambaɗanci ganin shi da hannu da shunin da suka yi. Nokin ya fara yi a bakin ƙofar ɗakin, wanda bai jima yana yi ba, Alhaji Labaran ya taso ya buɗe masa ƙofa. Fuskar shi ɗauke da farin ciki sannan ya rufe ƙofar. A bakin gadon da ke a cikin ɗakin suka zauna, suka sake gaisawa, sannan suka tsunduma a abin da ya kawo su. Bayan sun gama magana ne akan hannun jarin da za su saka, sun kai ƙarshen komai ne. Alhaji Bashir ya ce da Alhaji Labaran yanzu saura dalilansa na tarewa a hotel. Alhali ga gidansa da kuma matarsa har da 'ya'yansa biyu, Sumayya da Zainab, bayan Suhaima da take a gidan miji. Ai kamata ya yi ko da sun yi ma wani laifi ne ka yi hukunci da kanka ba tare da gazawa ko tsoro ba. A shekarun kan nan Alhaji Labaran bai kamata ka yi balaguro ka dawo hotel ka tare ba. Ka daure ka sanar da ni damuwarka. Wataƙil akwai rawar da zan iya takawa a cikin lamarin. Duk da a yadda na fahimce ka wannan ɗin family issue ne. Wani irin ajiyar zuciya Alhaji Labaran ya sake yana fitar da wani zazzafan iska a bakinsa. Sannan ya dubi Alhaji Bashir ya ce, haka ne Alhaji Bashir. Wannan za a iya kiran shi da family issue. Sannan kuma za a iya cewa da shi wata damuwa ce kurum da ni ta shafa. Domin ba ta shafi iyalina ba. Hasali ma ba su san ina cikin wannan damuwar ba. Ikon Allah, Alhaji Labaran, na rasa fa gane a inda zantukanka suka dosa, saboda ka kulle ni, ka ce za a iya cewa daga iyalinka ne, kuma ka ce ba su da masaniya ma akan abin. Haka ne Alhaji Bashir, ba za ka fahimta ba a haka, amma tun da ina neman shawara da mafita a wurinka, insha Allahu Rabbi kuwa yanzu zan yi ma gwari-gwari da manyan harufa domin fahimtar wannan matsalar tawa, saboda na riga na yadda da kai, kai ma ka sani. Alhaji Labaran ya ƙarasa zancen yana kallon Alhaji Bashir, sannan ya ce, ba komai Alhaji, ina jinka, baka da wata damuwa a game da ni. Kallon juna suke, wanda bugun zuciyar ta Alhaji Labaran sai ƙaruwa yake, wanda yake jin al'amarin da zai faɗa sosai a cikin zuciyarsa. Dan shiru ne ya shiga tsakaninsu, sannan ya shiga bashi labarin abin da ke damunsa akan Zainab ɗin, a taƙaice yadda zai fahimta har ya ƙarasa bashi labarin. Tunda Alhaji Labaran ya fara zayyana ma Alhaji Bashir damuwar da take damunsa, shi kansa mashin mamakin lamarin ya harbi zuciyarsa, domin shi sam baya ɗaya daga cikin waɗanda suka san cewa Zainab ɗin ba 'yarsa ba ce, kuma ba 'yar ɗan uwansa ba ce. Ko da Allah ya haɗa Alhaji Labaran ɗin da Alhaji Bashir, Zainab ta kai kimanin 'yar shekara 9 zuwa 10, kuma zancen bai taɓa shiga tsakaninsu ba, balle har ya sanar da shi matsayin Zainab ɗin a wurinsa. Hatta ma wanda suka san cewa Zainab ɗin ba 'yarsa ba ce, ba su kuma san cewa ba 'yar ɗan uwansa ba ce Sharif da ya rasu.
Wannan dalilin ne sa Alhaji Bashir ɗin ya yi mamaki sosai da jin wannan lamarin. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.